والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
والسعيد من وعظ بغيره.
Yana daga wannan azance-azance da nau'o'i na gwanintar magana ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, maki Allah yana cewa mai arziki wanda Allah ya nufe shi da alkhairi shine wanda wato aka wa'azce shi da waninsa. Abinda Hausa suke cewa gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. A wani azancin na suna cewa in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to kai sai ka shafa naka ruwa. To da a bisa wannan ma'anan ne, as-sa'idu man wa'iza bi ghairi, bawa wanda Allah ya nufe shi da arziki da alkhairi na duniya da lahira shine bawan da Allah ya nufe shi da ya wa'aztu ta kan irin abin da zai gani na izina a tare da waninsa. Kuma wanda Allah ya nufe shi da tsiya duniya da lahira shine bawan da shi akan kansa Allah ya mai da shi shine izina. As-sa'idu man wa'iza bi ghairi wash-shaqiyyu man wa'iza bi ghairi, shine ƙarshe. Mutum ya zama shine Allah zai mai da shi izina ga masu ɗaukar izina. To wannan ita ce musiba wacce babu irinta, ita ce tsiyata wacce babu irinta. Arziki da alkhairi ya zama ba kai ne za ka zama abin izina ba, ya zama da wasu za ka izina. Allah ka sanya mu da cikin bayinka masu ɗaukar izina, masu wa'azuwa. Ubangiji, kar ka sanya mu daga waɗanda za ka mai da su izina. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin. Kuma dai alhamdulillah, dukkan yabo abun maimaita, abun nanatawa da wama ya tabbata ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Gashi wasa-wasa yau har mun shigo Juma'a ta biyu a Ramadan. Wato yau satin mu biyu kenan muna wannan karatu mai albarka. Asabar guda biyu da suka gabata muka fara shi. To Allah ya nuna mana kammalawar lafiya, ya mana kuma irin bajinta da ƙasaita da ya sabunta mana duk shekara, yana ninninkawa, yana safawa akan yadda ƙayata. Kuma kamar da na faɗa, insha Allah an samu ƙarin kafafen yaɗa labarai, za a sake sanar da 'yan uwa saboda masu ƙoƙarin bibiya. A nan dai Kano mun sake ƙaruwa da FM ta Rediyo Kano, wacce kullum suna sawowa daga ƙarfe 12 dare zuwa ƙarfe 1 na dare. Kuma a Zamfara mun mance ba a sanar ba, ita ma bana ana sawowa kamar da aka adanta duk shekara ana sawowa. Suna sawowa ƙarfe 10:30 na dare zuwa ƙarfe 11 na, to, awa ɗaya ne? To, 10:30 na dare zuwa ƙarfe 11:30 na dare a FM ta jihar Zamfara. Haka na kuma a jamhuriyar Nijar mun sake samun ƙarin gidan rediyo a Maraɗi, wanda shi ma za su dinga suna sawowa masha Allah da ƙarfe 9:30 na dare zuwa 10:30 na dare. Da haka waɗanda saƙon ya kai gare su sai a dinga ƙoƙarin ana lalubawa, ko ana da wasu abokan arzika ne ko abokan mu'amala, duk sai a sanar da su yadda za su dinga bibiya inda suke. Amin, amin. Waɗanda duk suke wannan hidima ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta iya da wannan murya, iya da wannan sauti ne ya haska manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah ya musu tukuici da gidan aljanna.
Allah ya biya buƙatunsu na duniya da na lahira. Allah ya ƙara yau arzikinsu, ya ƙara musu albarka, ya kyautata gabansu da bayansu. Kuma mai girma Galadiman Dutse, an yi tafiya, muna fata Allah ba shi nasara a wannan tafiya da yi. Allah ya kai shi lafiya ya komo da shi lafiya, ya kuma inganta mana lafiyarsa. Allah kuma ya biya bukatunsa duniya da lahira. Da ɗaukacin dukkan masu dafa, masu taimakawa ga wannan makaranta, ba sai na ci gaba da ayyanawa ba, Allah yana sanar da kowa filla filla. Allah ya saka musu alkhairi baki ɗaya. Allah ya biya bukatunsu, ya biya na alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
في أخواتها ما يدرك الناظر العجب في مضمنها.
Har zuwa sauran ire-iren waɗannan misalai da muka kawo na wannan zaren gwada da sayyidina Rasulullahi ya gwada a irin waɗannan zantuttuka da kuma nasihohi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda duk mai duba a cikinsu mamaki yake isarsa.
في مضمنها.
Mai duba a cikin abin da ta ƙunsa na daga ma'anoni masu nauyi masu kuma muhimmanci.
ويذهب به الفكر في أداني حكمها.
Kuma tunani yake tafiya da shi a cikin, wato daga cikin su waɗanda suke wato makaskantan tunane-tunanen da suka kunsa ɗin, tunanin mutum sai ya ɓace a ciki.
وقد قال له أصحابه.
Hakika sahabbansa sun taɓa faɗa gare shi.
ما رأينا الذي هو أفصح منك.
Ya Rasulallahi, mu ba mu taɓa ganin wani balarabe wanda ya fi ka azanci ba.
فقال.
Sai na Rasulullahi ya ce da su:
وما يمنعني وإنما أنزل القرآن بلساني.
Me zai hana na zama ni ne mafi fasahar Larabawa, ga shi kuwa da harshe na, akan harshe na aka saukar da Alƙur'ani?
لسان عربي مبين.
Harshe balarabe mai bayyanar da ma'ana.
وقال مرة أخرى.
Wani yayin kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa:
أنا أفصح العرب بيد أني من قريش.
Ni ne mafi fasahar Larabawa in ban da kurin wato daga Quraysh nake.
نعم. ونشأت في بني سعد.
Ni na Larabawa iya fasaha in ban da kasancewa ta kurin ba Quraysh.
نعم.
Wata gwaninta ce aka sake, fasaha ce ya sake gwada. Shi ne abin da Larabawa suke kira takidul madhi bima yushbihu dhamma. Shi ya yi ana. Ai kasancewa sa ba Quraysh, ai shi ya daɗa kuma share masa fagen ya zama afsahul arabi ɗin. Amma sai bayyana da abin a salo wanda sai kamar ya burma mutum, sai ya ɗauka kamar wannan abin da ya tauye shi ne. A halin kuwa yana nufin abin da ma ya ƙarfafe shi ne akan fasaha.
ونشأت في بني سعد.
Kuma na taso a cikin ƙabilar Banu Sa'ad ibn Bakr, wanda dukkaninsu ƙabilun nan guda biyu, da Quraishi da Banu Sa'ad, a ƙabilun Laraba sun yi fice da gwaninta harshen Larabci da kuma isa makura a cikin fasahar Larabci.
نعم. وجمع له بذلك صلى الله عليه وسلم قوة عارضة البادية وجزالتها.
Tare da wannan kasancewarsa ba Quraishi, kasancewarsa kuma yayayyen wato Banu Sa'ad, Ubangiji tun a asalin halittarsa Ubangiji ya haɗa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa kasancewarsa ba Quraishi da kasancewarsa ba Sa'ade, sai Allah ya haɗa masa da wannan mashayi guda biyu da yake kwankwaɗa da gare su, aka haɗa masa da irin ƙarfin nan na gwaɓin larabcin mutanen ƙauye.
نعم.
Da kuma asalantuwarsa.
ونساءة ألفاظ الحاضرة ورونق كلامها.
Saboda ba san yanzu ba, a da dai wato mutanen ƙauye harshensu ya fi na ɗan birni lafiya. A hatta ko'ina, har mu Hausa, har Hausa. Yanzu Hausar ƙauyawa ta wuta mu nagarta. To amma shi ne nake cewa ban san yanzu. Saboda yanzu waɗannan masu ɓata Hausar sun yaɗu ko'ina, rediyoyi. Rediyo ba abin da yake lalata Hausa a irin rediyo. To kaga babu wani ƙauye da ba sa sauraron rediyo, da haka yanzu ba mu da dahir cewa yaren nasu ya gurɓata ko kuwa yana nan a bisa asalin nasa. Allahu a'lam. Amma dai abin da aka adalta ke. To ya samu tsantsantuwar irin nan nagaggen larabci irin na Larabawa na ƙauye wanda ya kwankwaɗe shi daga Banu Sa'ad. Sannan kuma ga irin gwaɗi da tsantsantar lafazi ko ka kira shi da binnanci irin wanda ya kwankwaɗa daga ƙabilar Quraysh. Dan haka an haɗa masa da gwaɗin ƙauyawan daga Banu Sa'ad da kuma tsantsantuwar 'yan birni da ƙabilar Quraysh. Ya haɗa tudu biyu.
نعم. إلى التأييد الإلهي الذي مدده الوحي.
Zuwa kuma abin da Allah ya haɗa masa da shi na wato gudunmawa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda maɗarsa abin da ake daɗinsa da shi shine wahayi.
الذي لا يحيط بعلمه بشري.
Wanda shi wannan wahayi da ake gare shi babu wani ɗan adam da zai iya kewayewa da saninsa. Shi ne Allah ke faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Shi zancen ma'aikin Allah shi ma wahayi. Yadda Alƙur'ani yake wahayi, shi ma wahayi. Illa wannan an kira shi Qur'ani, shi kuma wancan ba kira shi Qur'ani ba, an kira shi da hikima.
نعم.
Haka Allah yake kiran maganar ma'aikin Allah wacce ba Qur'ani ba, hikima. Wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma.
وقالت أم معبد في وصفها له.
Ummu Ma'bad Atika bint Khalid al-Khuzaiya ta faɗa a cikin irin sifanta da ta ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Ita ta sifanta hatta ta ɓangaren abin da ya danganci magana, abin da ya danganci harshe.
نعم. حلو المنطق.
Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai daɗin zance.
فصل.
Zancen bakin Allah filla filla.
لا نظر.
Babu sirri, babu dungu a cikin zancen bakin Allah.
ولا هذر.
Babu sirri a cikin zancen nasa.
كأن منطقه خرزات نظمن.
Wato surutu mara amfani shi ne sirri. Dungu ko kun san shi. Akwai wanda bai san dungu ba a nan? Ai, wannan Hausa ai ta yau da gobe ce, ana amfani da ita, ba ɓoyayyen Hausa ba ce. Duk wanda yake jin Hausa ya san dungu.
Ƙarin bayani.
A dunkule abu a ture shi.
نعم.
Shi ne dungu.
نعم.
Maimakon a fito da shi fai, a bar abin dalla-dalla, sai a ishara a ciki, sai a nuni, sai a hannunka mai sanda. To shi ma wani zai ce ko na san
Yawwa.
Wanda bai fahimci dungu ba, ai bai kamata ya fahimci hannunka mai sanda ba.
نعم. كأن منطقه خرزات نظمن.
Zancen nan na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji sai da Ummu Ma'bad, rasta shi kai ka ce ƙwayukan lu'ulu'u ne da aka jera su kamar sarƙa ta lu'ulu'u.
نعم. وكان جهير الصوت حسن النغمة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai gwajen sauti ne mai daɗin murya sallallahu alaihi wasallama.
فصل.
Kafin wannan, a nan shehun ya riskar da a wannan babun wata Hikaya ko wani labari ne mai ƙarin gaske. A irin baiwa da Allah ya ma'aikin Allah ta sanin harshe, wanda babu wani gefe a sanin ma'aikin Allah da harasa. Larabci ne shi ne uwa uba, amma ba larabci kurin ya iya ba, duk harshe manzo Allah ya iya shi. In dai an samu mai jin harshen ya zo gabansa, to Allah ya sanar da shi. Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama a Makka yana masallacin harami, za ka samu wani ɗan ƙabilar wato Masamida, wato wani Masmudi daga ƙabilar Masamida, ƙabila ce daga ƙabilunmu na nan Afirka, bare-bari, amma bare-bari ba irin na Borno ba. A wato nau'o'i na yadda ake rarraba harasa, malaman harshe akwai harasa da suke kiransu Barbar. To, in muka ji sai mu ji abin ya yi mana kama da bare-bari, ba bare-bari ake nufi ba, daban suke. Wannan Barbar da ake nufi su ne kamar irin Auzunanci da ire-iren su ɗin nan, duk a ƙabilar Barbar masu ilimin harshe suke saka su. To su ma Masamida daga Barbar ɗin suke. Harshe ne da su na daban, har alƙalma suna da harufansu na daban, tasu abajada ba ta Turanci ba ta Larabci ba. A yau ana kiran harshen nasu da mafi shuhurar harshen nasu da Amaziriya. Amaziriya. To daga irin rassan wannan harshen ne shi wannan bawan Allah sai je Ka'aba. Ga Quraishu suna ta nasu sha'ani, kuma can gefe ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Daga sai ya je bai iya Larabci ba. Garin a garin a ya jiyo labarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ashe cigiyar shugaba ya zo yi. Da haka da ya zo sai ran da musu yaran nasu masmudancin. Da haka sai yake tambaya, yake cewa, "Man Abul Asira? Man Abul Asira?" Abin da ya faɗa ke. Duk sai suka yi zugun zugun. Sai ma'aikin Allah ya jiyo shi. Da ma'aikin Allah ya jiyo shi, sai ya kira shi da harshen nasa. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ashki dawo." Shi ne amsa da ya ba shi. "Ashki dawo. Ashki dawo." Wato zo, taho wajena. Shi kuma abin da ya tambaya, ya tambaye su ne, a cikin ku waye ma'aikin Allah, ko waye annabin Allah? To ba su san ma me ya ce. Shi ko wanda ake neman shi ya ji abin da aka ce, ya san me aka ce. Dan haka ya san shi ake nema. Da haka sai ya kira kayansa, sai ya ce masa, "Ashki dawo. Taho wajena." Yanzu sai ma'aikin Allah kuma sai ya goce da masmudanci. Ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa, ya faɗa. A ƙarshe dai Allah ya masa tagomashi, ya kalmar shahada, ya karɓi musulunci daga hannun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya koma ƙasarsu.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما شرف نسبه وكرم بلده ومنشئه.
Amma ɗaukakar nasabar shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma girman ƙasar da Allah ya gayyar da shi a cikinta da kuma girman garin da ya taso a cikinsa.
فما لا يحتاج إلى إقامة دليل عليه.
To abu ne wanda ba shi da buƙatar a tsayar masa dalili.
ولا بيان مشكل ولا خفي منه.
Ba buƙatar a bayanin wani abu mai rikitarwa ko wani abu wanda yake koyi daga gare shi, saboda babu abin da ya ɓuya daga gare shi. Kowa ya san mahaifar ma'aikin Allah, kuma kowa ya san daraja da girman garin da aka haifi ma'aikin Allah. Kowa ya san aƙidar da Allah ya zaɓo Sayyidina Rasulullahi daga cikinta, Al'umma da Allah ya fito da ma'aikin Allah daga cikinta, kuma kowa ya san irin baiwar da Allah ya yi.
فإنه نخبة بني هاشم.
Saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine zaɓaɓɓen nan na Banu Hashimin.
وسلالة قريش.
Shine tsantsantaccen nan na Qurayshawa.
وصميمها.
Shine ginshiƙin Qurayshawa.
وأشرف العرب.
Shine mafi ɗaukakan Larabawa.
وأعزهم نفرا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama shine mafi buwaya ta su dangi, babu mai dangi irin dangin ma'aikin Allah. Danginsa ya fi dangin kowa, kabilarsa ta fi kabilar kowa, iyayensa sun fi iyayen kowa, ƴaƴansa kuma sun fi ƴaƴan kowa. Shi kuma ya fi kowa, ya fi komai. Sallallahu alaihi wasallam.
من قبل أبيه وأمه.
Ta fuskar mahaifinsa da mahaifinsa, babu mai uba kamar mahaifin ma'aikin Allah, babu mai mahaifiya kamar mahaifiyar ma'aikin Allah. A bisa mazakanci wasu kuzuzai. Amin.
ومن أهل مكة.
Wannan shine abin da gaba ɗayan magabata suke a kansa, tsarkin mafitar ma'aikin Allah da girman mafitar ma'aikin Allah da ɗaukakar mafitar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kuma wannan shine nassin Alqur'ani: wa taqallubaka fis sajidin. Ya Rasulullahi, kai dogaro a bisa sarki mabuwayi mai jin kai, sarkin da yake ganin ka a duk motsin ka, tsayuwarka da zaman ka, duk yake ganin ka. Ba ma a yanzu a halan ɗinka kana a yanzu yake kallon ka ba, a yana kallon ka tun kana cikin matsatsan magabatanka masu sujjada muminai. Tun kana bayan Adam yana kallon ka, tun kana bayan Nuhu yana kallon ka, tun kana bayan Ibrahimu yana kallon ka, bare kuma yanzu. Duk da babu bambanci a wajen Allah ɗin da daɗin da yanzu. Amin.
ومن أهل مكة.
Kuma shi sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga mutanen Makka yake.
من أكرم بلاد الله على الله وعلى عباده.
Wacce ita Makka daga mafiya girman garuruwa a wajen Allah da kuma wajen bayin Allah. Nan alƙali yana ya yi ishara saboda ya bayyanar da mazhabarsa a cikin wani gari ne ya fi ɗaukaka, wani gari ne ya fi fifiko. Naka bai ce maka wato wa min ahli makkata akrami biladillahi ala Allah ba, a sai ya ce min akrami biladillahi ala Allah. Daga birnin Makka yake, wanda Makka tana daga mafiya girman garuruwa a wajen Allah, wato ba ita ce mafi girman ba. Saboda sun yi saɓani, wai a duk duniya wani gari ne ya fi wani? Sai suka rabu gida biyu. A kashin farko dai suka yi ittifaqi a cewa a duk duniya babu kamar Makka da Madina, duk wani gari a bayan Makka da Madina yake. To kuma a mataki na biyu kuma sai suka rabu gida biyu, to da Makkan da Madinan kuma wanne ne ya fi wani? To sai suka rabu gida biyu. Sannan Makka ta rubo mata baya. Shehu a nan ba shafi'i ne, ya karfafi ra'ayinsu na Shafi'a: Allah ya ba ka kaza, Allah ya ba ka kaza, Allah ya ba ka kaza. Amma alkamalu lillahi. Ya mance su da suke cewa da mu almasiyatu la taqtadi al-afdaliyata, wanda shi wancan da ya fi shi ba shi da suke cewa almasiyatu la taqtadi al-afdaliyata. Duk irin abubuwan da suke jirantuwa a haƙƙin Makka maziya ce. Maziya kuwa ba ita ce yanke hukunci wato wani abu ne mafi fici ba. Za ku yi gidan ma'aikin Allah, gidan da aka haifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku yi kaburburan annabawa da waɗanda akwai asalinsu da waɗanda babu asalinsu.
Haka mafi daraja abin da Makka ta kunsa shine kaburburan annabawa da Allah ya rubuta a can ne makwancinsu. Dan abin da ba kowa yake sani ba, nan Ka'aba da muke zuwa muke ɗawafi a ɗakin Allah, muke fuskantar Ka'aba, muke sallah, wato annabawa ne na Allah jiddim a kansu muke ɗawafi. Inda duk za ka sa ƙafarka a ɗakin Allah, akwai annabi a kwance a ƙarƙashin ƙasa. Annabawa ne sun haura wajen annabi 300 a kewaye da Ka'aba. Su ne abu ne. Wanda aka fi sani shine annabi Isma'il, wanda yake cikin hijiru da shi da mahaifiyarsa sai da tuna Hajar suna cikin hijiru. Shi yasa ake ce masa hijiru Isma'ila. A nan yake a kwanci da shi da mahaifiyarsa sai da tuna Hajar. To mafi girman abin da muka ta kunsa su ne waɗannan gaggagaggan waɗanda Allah yake takama da su a cikin bayi annabawa. To ita kuma Madina ta kunsa ne ta kunsa? An gama magana. Shugaban annabawa shi ta ɗauka. Ai ba magana. Na gaba ya yi gaba. Ai cinkakun babu misali. Ba misali. Madina ita ce gaba da ko'ina a sararin duniya. Na ƙaro muku da abin da nake hakaitar muku a ɗin munasaba irin wannan magana wani daga cikin bajiman mazhabar Hanbaliya. Babban shehu Hanbaliya, Shehu Ibn Aqil, kamar da Ibn Qayyim ya kawo a littafinsa Bada'i'ul Fawaid. Ai abin da Ibn Aqil ya faɗa munasar maganarsa a wannan wato tija-tija ɗin da malamai suka yi akan wai ina ne gaba, Ka'aba ce, Makka ce, Madina ce, ina ne? Shi Ibn Aqil abin da ya ce, ta yaya za a haɗa Makka da Madina? Ya ce ai ita Madina manzan Allah ne a kwance, ita ko Ka'aba ai ba Allah ne a ciki ba, Allah ne a cikin Ka'aba ba, bare ka gabatar da ita akan Madina. Subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya fi ƙarfin wani guri ya ƙunshe shi ko ya ɗauke shi. To da haka aka yi abin da Ibn Aqil yake cewa ai ba Makka ba, ba Ka'aba ba, ai kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ko al'arshi ma albarka, ko al'arshi ma bai kai darajar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma al'arshi ai ba Allah ya ɗauka. Amma shi kabarin da manzon Allah ai manzon Allah ya ɗauka. Daga babu wani mahalli a duniya ne, a lahira ne, a ko'ina ne, in dai mahalli ne, babu wani mahalli da ya kai darajar kabarin manzon Allah. Kuma babu wani gari da ya kai darajar birnin Madina, saboda a ciki kabarin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan ita ce tacacciyar magana. In muka ga dama ko mu raba kafa, mu ce an yi lokacin da Maka ita ce ta fi ko'ina a garuruwa a duk faɗin ƙasa, lokacin da Maka take ɗauke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga sanda aka haifo manzon Allah har zuwa ranar ƙarshe da ya zauna a Makka, to iya wannan muddar Makka ita ce fiye da ko'ina a dukkan kaunu. Amma daga ran da Sayyidina Rasulullahi ya bar Makka ya koma Madina, to shikenan sun yi karɓa karɓa, Madina ta karɓe, sun yi hannun kowa, Madina ta karɓe, Makka kuma ta yi ritaya. Ai abin da Allah yake shara kenan, la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad. Ina rantsuwa da wannan gari na Makka. A kowane shi nake rantsuwa da shi? Allah ce ba kowane shi nake rantsuwa.
Muddin kana cikin birnin Makka to ina rantsuwa da shi, amma in baka cikin Makka ba na rantsuwa da ita. Amma muddin kana cikin Makka ya Rasulullahi, to ina rantsuwa da Makka. A lokacin da sai na Rasulullahi yake cikin Makka, Makka ita ta ko'ina. Lokacin da kuma sai na Rasulullahi ya koma Madina, Madina ita ce ta ko'ina.
حدثنا قاضي القضاة حسين بن محمد الصدفي رحمه الله قال: حدثنا القاضي أبو الوليد سليمان بن خلف قال: حدثنا أبو ذر عبد بن أحمد حدثنا أبو محمد السرخسي وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا محمد بن إسماعيل قال: حدثنا قتيبة بن سعيد قال: حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو عن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Ga Abu Hurairah cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا.
Ubangiji ya aiko ni daga mafi alkhairin tsare kun ɗan adam, tsara bayan tsara, wato daga mafi alkhairin zamanan ɗan adam, zamani bayan zamani. Tun da Allah ya halicci halitta ba a taɓa wani zamani mai daraja kamar zamanin manzon Allah. Shi ne abin da shugaban ke faɗa. Daga farkon lokaci, farkon zamani har zuwa ƙarshen zamanin, babu wani zamani mai daraja mai kima irin zamanin da sai na Rasulullah ya bayyana a cikinsa. Wannan shi ne ɗaukaka zamanai baki ɗaya.
نعم. حتى كنت من القرن الذي كنت منه.
Tun daga zamanin da suka gabata, zamani bayan zamani, tsara bayan tsara, har na kasance daga tsarar da Allah ya fito da ni daga ciki.
نعم. وعن العباس رضي الله عنه قال:
An rawaito ga sayyidina Abbasu, Allah ya kare da gare shi, ya faɗa:
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa:
إن الله خلق الخلق فجعلني من خيرهم من خير قرنهم.
Ubangiji ya halitta halitta, hakika Ubangiji ya halitta halittu baki ɗayansu, sai ya sanya daga fiyayyunsu.
نعم. من خير قرنهم.
Ya sanya daga mafi alkhairin tsarekunsu.
ثم تخير القبائل فجعلني من خير قبيلة.
Sannan Ubangiji ya zaɓi a cikin ƙabilu, ya sanya daga cikin fiyayyar ƙabila daga dukkanin ƙabilun mutane.
ثم تخير البيوت فجعلني من خير بيوتهم.
Wata ita ce Ƙuraishi.
نعم.
A duk ƙabilu na ɗan adam ba wata ƙabila kamar Ƙuraishi. Ƙuraishi ita ce gaba da kowace ƙabila, saboda ne saboda daga gare ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم. نعم. ثم تخير البيوت فجعلني من خير بيوتهم.
Ita ma Ƙuraishi ɗin, a cikin Ƙuraishin gida-gida ne, ɗaki-ɗaki ne. Ubangiji ya sake yin wani zaɓen, ya zaɓa ya darje a cikin Ƙuraishawan, ya zaɓo min gidan da babu kamarsa.
وأنا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا.
Wanda shi ne gidan Hashimu ko gidan Abdu Manafik, shi ne gidan da babu irinsa a dukkan gidan da jin Ƙuraishi.
وأنا خيرهم نفسا وخيرهم بيتا.
Da haka ni na fi kowa a dukkan halittun da Allah ya halitta, a kan kaina ni na fi kowa a kan kansa. Ni a kan kaina na fi kowane makhluki a kan kansa.
وخيرهم بيتا.
A kuma gidaddaji, a gidaddajin dukkan makhlukai, gidanmu ya fi gidan kowa, gidan da Allah ya fito da ni daga gare shi.
وعن واثلة بن الأسقع.
An rawaito ga Wasilat ɗan Asqa'u.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ta ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa:
إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل.
Hakika Ubangiji ya yi zaɓe a cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim, sai ya zaɓa Annabi Isma'ilu.
واصطفى من ولد إسماعيل بني
A cikin ƴaƴan Annabi Isma'ilu sai Ubangiji ya zaɓi ƴaƴan Kinanatu.
واصطفى من بني كنانة قريشا.
A cikin ƴaƴan Kinanatu Ubangiji ya sake zaɓe sai ya zaɓi Qurayshawa.
واصطفى من قريش بني هاشم.
A cikin Quraysh ma Ubangiji ya sake zaɓe sai ya zaɓi Banu Hashim.
واصطفاني من بني هاشم.
A cikin Banu Hashim Ubangiji ya sake zaɓe sai ya zaɓe ni.
قال الترمذي.
Da haka ni ne zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu, daga zaɓaɓɓu. Fa ana khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin.
قال الترمذي: وهذا حديث صحيح.
Alhafizu Abu Isa ibn Saurata ya faɗa wannan hadisi ne ingantacce.
وفي حديث عن ابن عمر رضي الله عنهما.
An rawaito a wani hadisin da sai na Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda gare su.
رواه الطبري أنه صلى الله عليه وسلم قال:
Wanda wannan Tabari ya rawaito shi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya faɗa
إن الله عز وجل اختار خلقه.
Cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kuwa ya girmama ya yi zaɓe a cikin halittun duk da ya halitta.
فاختار منهم بني آدم.
Sai da ɗan adam. Da haka dukkan halittu da Allah halitta, babu wata halitta mai daraja mai girma a wajen Allah kamar ɗan adam.
نعم. ثم اختار قريشا.
Sannan kuma Ubangiji ya yi zaɓe a cikin su ɗan adam sai ya zaɓi Ƙuraish.
واختار منهم بني هاشم.
A cikin Ƙuraishin sai Ubangiji kuma ya sake zaɓe sai ya zaɓi Banu Hashim.
ثم اختار بني هاشم فاختارني
Sannan ya sake zaɓe a cikin Banu Hashim sai ya zaɓe ni.
نعم.
Sai ya zaɓe ni daga cikin su.
نعم. فلم أزل خيارا من خيار.
Don haka shugaba ya ce ban gushe ba ina zaɓaɓɓe daga zaɓaɓɓu daga zaɓaɓɓu har Allah ya fito da ni daga zaɓaɓɓu Aminatu da Abdullahi.
نعم. ألا.
To jama'a, ku tara hankalinku, ku faɗaka, ku ji girman dangina, ku ji matsayinsu a wajena da matsayinsu a wajen Allah.
من أحب العرب فبحبي أحبهم.
Duk wanda yake ƙaunar Larabawa, amma na kirki Larabawa, to saboda ni yake ƙaunar su. Wannan an idaɗinsa, amma dole sai mun yi tafsirin sa. Dole sai an yi taƙayyidin wannan itlaqi. Ta'amimin kuma wannan dole sai an yi masa tafsisi.
نعم.
Saboda fahimtacce ne, ai ya san muna da hankali, muna da tunani. Da aka yi gaba shi da buƙatar sai ya kara mana cewa Larabawan kirki, ya ce mana Larabawan kurin, ai mun san na kirki muke nufi. Yanzu zai ce musu Abu Jahal ne? Zai ce musu Abu Lahab ne? To ai kaga ashe ba duk Balarabe yake nufin musu. Ashe na kirki masu sansa yake, Larabawan da suke sansa, ba Larabawan da suke kinsa. Wannan kuma a haka yake tun daga jiya har zuwa yau, kuma har Allah da ya kasa da wanda yake baya. Larabawa na kirki muna ƙaunar su, Allah ka shaidar muna son su. Duk Balarabar da yake son manzon Allah to alal aini wal ra'si, muna son sa, ƙaunarsa kuma wajibi ne gare mu saboda dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma duk Balaraban da baya son manzon Allah, babu mu babu shi. Kuma Allah ka shaidar akan haka. Ba ma ƙaunarsa daga duniya har lahira.
ومن أبغض العرب فببغضي أبغضهم.
Wanda yake ƙin Larabawan kirki, wato masoyana, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to saboda yana ƙi na ke ƙin su.
وعن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم
Ai ka ga dole a nan ba za ka ce wanda ya ƙi Abu Lahab ka ce ya ƙi manzon Allah. Ta yaya? Ai saboda son manzon Allah muke ƙin Abu Lahab. Saboda son manzon Allah muke ƙin Abu Jahal. Saboda son manzon Allah muke ƙin Walidu. Saboda son manzon Allah muke ƙin dukkan waɗannan tantirai da suka yi gaba da shi, suka yaƙe shi. Ai saboda muna son sa muke ƙin su. Saboda su ba sa son sa. To ko a yau ba waɗanda ba sa son sa na Larabawan ba ma son su.
Gaskiya ne.
Kuma waɗanda suke son sa da na da da na yanzu duk muna son su. In ban da ma dai cewa mu ma ɗin ma dai mu ma ba bai bayin ba ne. Mu ma ai Larabawa ne. Ba kuna ta faɗa musu da hali sun hali himyari himyari. Ai Larabawa ne kuma. Mu ma mun shiga cikin wannan.
Na'am.
Ai kuma suna da dangane da himyar. Cikin himyar ai shi ne asalin Larabawa.
وعن ابن عباس.
An ruwaito ga Ibn Abbas.
أن النبي صلى الله عليه وسلم كانت روحه نورا بين يدي الله تعالى.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ruhin ma'aikin Allah ya kasance haske a gabanin zatin Ubangiji tabaraka ta'ala tun kafin Allah ya halicci halittu.
قبل أن يخلق آدم ب2000 عام.
Kafin a halicci Annabi Adamu da shekara 2000. To a nan inda gizo yake saƙa, shekarar da ake magana wace irin shekara ce?
To.
Irin wannan shekara ta
Na'am.
mai kwana 360, kowane kwana mai awa 24, kowace awa mai minti 60, kowane minti mai sakan 60.
To. Na'am.
Wannan lissafin shi ake nufi irin na lissafin ba shi ake nufi ba.
To.
Na lissafin mu ai bai sa a yi lissafi da shi irin waɗannan manyan lissafin, ai lissafin mu ai bai sa a yi lissafi da shi ba. Ba irin wannan lissafin ma na ƙudura da irada ba.
Na'am.
Hatta lissafi na masanan kimiyya ba a yau lissafi na shekaru namu ma ya yi kaɗan su yi lissafi da shi. In sun tashi yau lissafi suke yi saboda ƙiyasin nasu ba zai ƙiyastu da wato lissafin zangon shekara irin tamu ba.
Na'am.
Sai dai su yi da zangon shekara ta haske. Zangon shekara ta haske, shekara ta haske. Wanda a kowane sakan yana share sama da kilomita, ina jin ko 300,000 ne a kowane sakan, kilomita 300,000 a cikin sakan guda. To kaga lissafi ma kenan na hadisi yana da wani lissafin da ya fi ƙarfin lissafi na al'ada. To da haka in ka ji Ubangiji yana wani lissafi lissafi irin wannan ma'aikin Allah yana hakaita mana, ba lissafi irin namu na hadisi ake magana. Wani lissafi ne na daban wanda Allah yake amfani da shi. Wannan shekara 1000 ɗin da aka ce shekara 2000 kafin halittar Annabi Adamu, da za a mayar da su cikin lissafin shekaru irin namu, ina jin babu alƙalamin da zai iya ɗaukar wannan lissafi. Babu shi. Biliyan ba za ta ɗauka ba, tiriliyan ba za ta ɗauka ba, kaliyon ba za ta ɗauka ba. Ba za ta ɗauka ba. Da wannan zancen halittar shugaban ake. Su arifai ba ma zancen shugaba ba, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ad-durratul bayda kuma in suna bayanin ta sai ka kikice. Sai su wani bari ma hankali. Irin bayanin da Shehu Ahmad Tijjani akan baitin Shehu Abdul Qadir. على الدرة البيضاء كان اجتماعنا في قاب قوسين اجتماع الأحبة. Irin sharhin da ya na wannan baiti a cikin Jawahirul Ma'ani. Irin shekarun da aka yi wannan hadara ta Ad-Durratul Bayda, wacce ita Allah ya naɗa sarkin waliyai, har yake cewa ala durratul bayda kana istima'una fi qabi qausain istima'ul ahibbati. Ina jin Shehu Tijjani na faɗa cewa wannan an yi shi da shekara 70,000 kafin a halicci sama da ƙasa. Tun kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 70,000, shi ne ya yi bayanin wannan shekara 70,000 ɗin kowace shekara yaya take.
Shi ne yake bayanin kowace shekara akwai wata 1000 a ciki. Kowace shekara guda ɗaya ba wata 12 ne a cikin ta ba, wannan lissafi wata 1000 ne a ciki. Kowane wata ɗaya akwai mako 1000 a cikin kowane wata. A kuma kowane mako akwai kwana 1000. A kowane kwana akwai awa 1000. A kowace awa guda ɗaya akwai miƙidarin rayuwar duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta sau 70,000. In ka samu alƙalamin shekarun duniya daga farkonta zuwa ƙarshenta, shekara ko biliyan nawa ce, to ka buga sau 70,000, to sannan aka samu awa guda. In ka yi wannan jeri ka da wannan alƙalma, in har ka iya haɗa lissafin, to sannan ka fito mana da lissafin shekarun da aka yi wannan biki na ɗin sarkin waliyai a Durratul Baida, wacce shawar ƙari ke faɗa ala Durratul Baida kana istima'una fi qali qausain istima'ul alifati ad-Durratul Bayda al-haqiqatul muhammadiyya. Amin. Eh, ai ana cewa haske, ana an ce haske, ai shi ma hasken ai yana da asali. Me asalin shi hasken? Ita ad-Durratul Bayda ita ce asalin asalin al-haqiqatul muhammadiyyar kafin ta zama hasken a matsayin lu'ul anya Allah ne ce. Ya duba na jalali zuwa gare ta, shine ta narki ta zagwanye, shine ta zama hasken, ta zama ja, saboda Jalalin Ubangiji tabaraka ta'ala. Malam ya yi wata kasida akan wannan, amma duk irin kankan da nake ta in dinga mamuku irin waɗannan ma'asir na ainihin saboda sharifin da aka yi a cikinta, sau ɗaya ina jin ban taɓa kawo muku ita ba.
Na'am.
Ina, ai ba zai yi ba, musamman a wannan zamanin da muke cikin sa.
Allah.
Ga waɗannan ‘yan damasu waɗanda su fahimci komai ba, su fahimci komai ba, ba inda suka fuskanta.
Gaskiya.
A babun ma'arifa sun ara sun yawa maƙaryata zindiƙai shashashai, suna ta tafka saƙo, suna ta ɓargaza iri-iri. Ta haka ai wasu abubuwan in suka yi zurfi a yanzu bai kamata ma a dinga fitowa da su. A can shekarun baya ma ban fito muku da irin waɗannan ba, to yaya a waɗannan kwanukan nan da muke ciki, muna cikin ma'araka da waɗannan zindiƙai masu zagin Allah, masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ai ba sa ji wani abun ba bare su a rasu ya ba.
يسبح ذلك النور.
Eh, ai da ma wajena wannan shekara 500 da ake faɗa ai ba shekara ce ta mu ba. Irin wannan ce ayyamun lahi ne ake magana. Duk wannan lissafi in kun ji shugaba yana irin wannan bayanan, to lissafi ne na ayyamun lahi, ba lissafi ne na ayyamul hadisi ba.
يسبح ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه.
Wannan haske wanda Allah ya halitta kafin ya halicci kowa, kafin ya halicci komai, yana tasbihi, kuma har aka halicci mala'iku a bayan nan da gare shi. Ya zama tun yana tasbihin a gaban zatin Allah shi kaɗai, har aka zo lokacin da kuma yana tasbihi kuma ga ‘'yan aishi an halittar masa, wanda su ne mala'iku. Ya bayar sa amsa, ya bayar sa amsa. Kaga zikirin jam'i, ga zikirin jam'i tun digin digin.
فلما خلق الله آدم أتى ذلك النور في صلبه.
Da tafiya ta tafiya har aka zo lokacin da Ubangiji tabaraka ta'ala ya halicci Annabi Adamu, to sai ya tsarma daga wannan haske a cikin tsatson Annabi Adamu alaihi salatu wassalam.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi Don haka tun sanda aka kawo mahalicci Annabi Adamu ni an halicci. Saboda halitta ta sayyidina Rasulullahi ta shiga cikin atwaru iri-iri, daga farin anya aka komo jan anya, aka komo haske, kuma aka komo cikin tsatso, hasken ya shiga cikin tsatso. Kuma daga nan aka taho, aka taho har ya bayyana irin surarsa ta ƙarshe da Allah ya bayyana da shi yana a matsayin ɗan adam. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
فأهبطني الله إلى الأرض في صلب آدم.
Da haka Ubangiji lokacin da ya sauko da Annabi Adamu daga aljanna zuwa dandariyar ƙasa, sai na Rasulullah ya ce ina tare da Annabi Adamu, ina bayan Adamu aka sauko da
وجعلني في صلب نوح.
Sanda Annabi Nuhu ya shiga cikin wannan jirgin ruwa, sai na Rasulullah ya ce ina bayan, ina tsatson Annabi Nuhu, tare da ni aka shiga cikin wannan jirgi, safinatu Nuhu.
وقذفني في صلب إبراهيم.
Lokacin da aka harba Annabi Ibrahim daga majaujawa zuwa wutar Namuruzu, sai na Rasulullah ya ce duk tare da ni ake ta wannan faɗi tashi. Ina jin duk abin da yake faruwa, ina kallon komai, da ni kuma aka yi komai ɗin. A gabana aka halicci Adamu, tare da ni aka sauko da shi ƙasa, tare da ni aka shiga cikin jirgin.
قط.
Iyayena da kakannina, jerin silsilar mahaifana waɗanda suka haife ni, ba taɓa samun waɗanda suka gama akan aikin asha ba da ɗai. Tun da kan Abdullahi da Aminatu har zuwa kan Adamu da Hawwa.
ويشهد بصحة هذا الخبر شعر العباس المشهور في مدح النبي صلى الله عليه وسلم.
Wannan waƙa da ake ruwaitowa ta Sayyidina Abbasu, wacce ya ma'aikin Allah cikinta, tana shaidarwa da ingancin wannan hadisi.
فصل.
To akwai wannan hadisai da aka kawo su a nan a matsayin hadisai daban-daban daban-daban. Wato akwai wani bakan damiyar hadisi wanda kusan duk shi ne aka gutsutsura shi, aka gutsutsura shi, aka gutsutsura shi, aka ruwaitar da shi daban-daban. Amma kafin haka, a cikin Alƙur'ani, wannan abin da alƙali, bayanan da alƙali ke yin su a yanzu, su ne Ubangiji ya murmure ya dunkule a wannan aya da na ja muku inda Allah ke faɗa, wa taqallubaka fi sajidin. Mallam Ibn Abi Hatim, babban muhaddisi kuma mufassiri, a tafsirinsa ya ruwaito ga Ata'u, kafin Ata'u ga Ikrimatu, ga Ibn Abbas akan wannan aya, wa taqallubaka fi sajidin, daga irin fassarorin da aka ruwaito. To an ruwaita ga Ikrimatu, shi kuma ga Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce abin da Allah yake nufi da taqallubaka fi sajidina, jujjuyawarka ya Rasulullahi a cikin bayina masu sujjada gare ni, wato yana nufin min nabi ila nabi hatta akhrajaka nabiyya. Allah yana nufin wato yadda Allah ya dinga jujjuya ma'aikin Allah daga bayan wannan annabi zuwa bayan wannan annabi, daga tsatson wannan annabi zuwa tsatson wannan annabi, har Allah ya fito da kai kana a matsayin annabin Allah daga mahaifanka Abdullahi da Amina. Haka nan har wa yau ya sake kawo ta riwaya shi Ibnu Abi Hatim ga Ata'u, ga Ibnu Abbas, ya ce ma zala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yanqalibu fi aslabil anbiya hatta waladatu ummu. Wato shi ne wata kalluba kaɗan. Wato ma zala nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yanqalibu fi aslabil anbiya hatta waladat ummu. Sai da Rasulullah bai gushe ba, Allah yana jujjuya shi, wato a tsatsan annabawa, da tsatsan wannan annabi a juya shi a mai da shi tsatsan wannan annabi, har Allah ya fito da sayyidina Rasulullahi wato daga mahaifiya tasa da kuma mahaifinsa sayyidina Abdullahi. Al-Imam al-Qurtubi a nasa tafsiri shi ma ya kaito wannan fassara, ya ruwaito wannan fassara cewa fi aslabil anbiya, wato wa taqallubaka fi sajidina, wato taqallubaka fi aslabil aba'i Adama wa Nuhi wa Ibrahima hatta akhrajahu nabiyya.
Wato jujjuya shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin tsatsan iyayensa annabawa, daga tsatsan annabi Adam zuwa Nuhu zuwa Ibrahim zuwa kuma waɗanda suka biyo baya, har Allah ya fito da shi yana a matsayin annabinsa. Al-Imam Suyuti a Ad-Durrul Mansur ya kawo hadisan, kuma a ciki ya kawo wannan bakan damiya wanda na tsaro shi, wanda a ciki ma Allah yake cewa, wanda shi ma ga Ibn Abbas din aka ruwaita, yace: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Abbas yace na tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa qultu: bi abi anta wa ummi, aina kunta wa Adamu fil jannati? Ya Rasulullahi, ina fansarka da mahaifina da mahaifiyata, a sanda annabi Adamu yake cikin aljanna, kai kana ina? Fatabassama hatta badat nawajiduhu. Wannan tambaya da Ibn Abbas ya ga sayyidina Rasulullahi sai ta sa sayyidina Rasulullahi murmushi, ma'aikin Allah ya ƙanƙara murmushi har aka ga haƙoran ma'aikin Allah suna ƙyalli, suna haske. Sun maƙala, sannan shugaba ya ce: kuntu fi sulbihi, ya ce a lokacin da Adamu yake cikin aljanna ina cikin tsakan Adamu. Wa habata ila al-ardi wa ana fi sulbihi, kuma Adamu ya sauko duniya ina tsakan Adamu. Wa rakibtu safinata fi sulbi abi Nuh, kuma na hau wannan jirgin annabi Nuhu ina tsakan ubana, wato kakana annabi Nuhu. Wa udittu fil nari fi sulbi abi Ibrahima, kuma ina tsakan ubana annabi Ibrahim, tare da ni aka harba annabi Ibrahim daga wannan majoja zuwa wannan wuta ta Namrud. Yace har ni aka harba cikin wannan wuta ta Namrud. Walam yaltaqi abawaya qattu ala sifahin, kuma silsilar jerin iyayena duk waɗanda Allah ya nufa zan fito ta kan silsilar su, to Allah bai tsarma wani tsarmi na waɗansu mutum ƙwaya biyu da suka yi aikin asha ba. Tun da kan Adamu har zuwa kan Abdullahi babu aikin asha. Cikakken aure ne da mutunci da imani da musulunci, abin da ya goma masu Allah ke. Lam yanzil Allah yanquluni min al-aslab at-tayyibati ila al-arham at-tahirati musaffan muhaddaban. Sai da Rasulullahi ya ce Ubangiji bai kushe ba tun da kan annabi Adam har zuwa kan sayyidina Abdullahi, mahaifin ma'aikin Allah, yana cirata daga tsatsai tsarkaka zuwa mahaifu na uwaye tsarkaka, abin tsaftacewa, abin tsarkakewa. La tansha'ibu shu'batan illa kuntu fi khairihima, kuma a jerin layi na jerin silsila ta nasaba ba taɓa samun silsila za ta rabu gida biyu, wannan tenan wannan tenan ba, sai a cikin biyun nan Allah ya zaɓa mun mafi alkhairi cikin biyun, a cikin ta Allah zai samu layin da ya zama shi ne mafi alkhairi. In nasabar za ta rabu, to in za ta rasantu, reshen da ya fi albarka ya fi alkhairi, to shi Allah ke zaɓa. Qad akhadha Allahu bin nubuwwati mithaqi. Ubangiji ya riƙe alƙawari na da annabawa a yayin naɗa su annabawa. Duk annabi in Allah zai naɗa shi a matsayin annabi, sai an ɗau alƙawari da gare shi a kaina. Shi ne abin da shugaban ke faɗa. Wannan duk bayani ya gabata a bayan mun jajjawo aya daga akhadha Allahu mithaqan nabiyina har zuwa ƙarshe. Wa bil islam hadani, Ubangiji ya shirye daga musulunci. Wa bayyana fit tawrati wal injili dhikri, Ubangiji ya bayyana da ambatona a cikin at-taura da injila, irin yadda aka ambaci sayyidina Rasulullahi a Qur'ani, haka aka ambace shi a taura, haka ambace shi a cikin injila. Wa bayyana kullu shay'in min sifati, Ubangiji ya bayyana duk abin da ya danganci sifata a cikin waɗannan littattafai da suka gabace. Fi sharqil ardi wa gharbiha, Haka Ubangiji ya yaɗa bayanai na da ambatona tun daga mahudar rana har zuwa mafaɗarta. Wa allamani kitabahu, Ubangiji ya sanar da ni littafinsa, wato Alqur'ani. Wa raqabi fi sama'ihi, Ubangiji ya huda ni zuwa fadarsa ta sama. Wa shaqqa li min ismihi, kuma Ubangiji ya tsago min daga sunansa, ya tsago sunana. Wato arshi Mahamudu, Ubangiji tabaraka ta'ala sunansa Mahamudu, ni kuma sai Allah ya tsago na sunan daga cikin sunansa Mahamudu, sai ya kira ni Muhammad. Wa adani, kuma Ubangiji ya yi alƙawarin an ya huwa li hauda, cewa zai ba da tafki. Wa aqani kausara, ni ne wanda Allah ba alkausara. Wa ana awwalu shafi'in, ni ne wanda Allah ya sanya a dukkan halitta ni ne farkon mai ceto. Wa awwalu mushaffa'in, kuma ni Allah ya sanya ni ne farkon wanda za a ba shi ta. Thumma akhrajani min khayri quruni ummati. A ƙarshe dai Ubangiji kuma ya bayyana da ni, fito da ni daga mafi alkhairin tsarikun al'ummata. Wa ummatul hammadu, da kuma al'ummata ita ce al'ummar da ta kowace al'umma yaba Ubangiji tabaraka ta'ala. Ba wata al'umma da ta wato kwarara Ubangiji yabo, ta kwarara Ubangiji godiya da kirari kamar ummatu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ga nan a yanzu maganar nan da nake, Allah kaɗai ya san wato halƙoƙi na zikiri da suke a girke a hana ana nan, zikirai iri-iri da ake yi wa Ubangijin tabaraka ta'ala da su, tun daga sunayensa zahirai zuwa sunayensa baɗinai. Ana nan yanzu wasu suna nan la ilaha illallah suke, waɗansu suna nan Allah Allah suke, waɗansu suna nan Yahu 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 suke, waɗansu suna nan huwallah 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 suke, waɗansu suna nan yanzu da duffa suke ambatansa, waɗansu suna nan suna kirari gare shi, suna yabo gare shi da sarewa, wasu suna nan yanzu da tambura suke kaɗawa suna masa kirari, wasu suna nan yanzu da ranga a tilawa ta Alƙur'ani suke kirari gare shi, waɗansu kuma da ranga da salatin masoyansa suke kirari gare shi, wasu suna istighfari, wasu suna taqdisi, wasu suna tasbihi. Ga gidan da ka ba taɓa wata al'umma da ta ambaci Allah, ta yabi Allah, ta yi kirari ga Allah kamar ummatu Muhammad. Allah bai taɓa halitta ta ba. Mu ne al'umma zakirai, ummatul zikir, azzakiruna la kathira wa zakirat. To sai ummatu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Banda kuma abin da zai mana wato kamar jiki, zai mana al'ada na yabon Ubangiji ɗin tabaraka ta'ala hatta a cikin zantukan, ko da an tambayi ko me aka tambaye aka zungure ka, me za ka ce? Alhamdulillah. Ina kwana? Alhamdulillah. Ina yini? Alhamdulillah. Ya azumi? Alhamdulillah. Ya jiki? Alhamdulillah. Ko me za a tambaye ka matsayin ka na Muhammadi, abin da za ka ba da amsa da shi alhamdulillah. Za ka ummatuhu alhamdu, ummati alhamdu, ya muna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kuma da cikin fitattun sifofin al'ummar tawa su ne al'ummar da Allah ya musu shaida da cewa su ne masu kira zuwa aikin alkhairi, masu hani ga wurin aikin munkar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi,
بكل سؤال يا طبيبي وحكيمي، أجرني من النيران يا خير عالمي، وصلي على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا
أمره شطا. اللهم لله جامعا وجامعة بتاج الأولياء والعلماء،